آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙazi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 93, amma shi ma maimaici ne saboda rikodin ɗin da aka yi wancan bai yi kyau ba. Kuma za mu tashi faslun fi hukumil haus, wato fasli da yake bayanin hukuncin hauzi. Hauzi shine abu ya kasance yana tare da kai, sai wani kuma ya zo ya ce nasa ne, kuma ya daɗe a wajenka. Kamar gida a ce ka yi shekara 10 ko 20, ana danganta maka gida, ana cewa gidan wane, gidan wane, ko gona ko shago a matsayin naka, sai wani ya zo ya ce ai wannan gidan nasa ne, ko gonan tasa ne, ko shagon nasa ne. To ba za a saurare shi ba, matuƙar da haƙƙi kake zaune a cikinsa. Sai dai ya bayyana cewa ƙwace kai, to wannan kuma ba za a saurara maka ba. Shine ma'anan hauzi. Asalin hauzi shine karɓa, karɓan abu. In an baka kyauta, in ka karɓa sai a ce ka yi hauzi. In baka karɓa ba, an baka amma baka yi hauzi ba. In wanda ya baka har ya rasu baka karɓa ba, to kyautan ta ɓaci, ta koma gado. To shine wanda za mu fassara. Yace wal ajnabiyyu in yahuz aslan bi haqq ashra sinina fattamalluku istahaq wa anqada'at hujjatu mudda'ihi ma al huduri an khishamin fihi illa idza athbata hawzan bil kirah aw ma yudahihi falam yu'tabara. Wal ajnabiyyu manisanci, mutumin da ba dan uwanka ba, ba sharikinka a cikin abu ba, ma'ana ba tare kuka mallaki abu ba, kuma ba dan uwanka ne na jini ba, shine ajnabi. In yahus aslan, in ya taro asali, ma'ana yana tare da wani asali, shine gona ko fili ko shago ko kuma gida. To sai ya taro wannan abun, ma'ana yana tare da shi, yana zaune a wajen, bi haq, da haƙƙi, kama a ce sai yayi ko kuma gada yayi. Ashra sinina, shekara 10, fattamalluku istahaq, to mallaka ya cancanta, ma'ana ya cancanta ga wanda yake zaune a wajen. Ma'ana idan mutum yana zaune a gida shekara 10, ko fili ko gona ko shago, fiye da shekara 10 ko sama da haka, kuma shi cewa yake saya yayi, ko kuma ya gada ne, ko an bashi ne, shine ma'anar bi haq, da haƙƙi, to ya mallaki wajen kawai. In ka kai ƙaran zama, ka kai ƙaran banza, ka yi aikin banza, ba za a saurare ka ba. To a nan da aka ce bi haq, da haƙƙi, to kaga in ba da haƙƙi ba ne, ko shekara 1000 ka zauna za a mayarwa mai kaya kayansa, ko wanda ya da'awan nasa ne, in ya tabbatar da hujja. So da haka haƙƙi kamar a ce saya kai kenan, ko kuma gado kai. Ni ma na gada wurin babana ne. So ba sai an bincika baban kan kuma a wajen waye ya saya ko ya gada ba. In dai ka wuce shekara 10 mutumin ne yana ganin ka, bai ce komai ba, sai daga baya zo ya ce nasa ne, ba za a saurare shi ba. Amma banda in ƙwace kai, in ya tabbata ka ƙwata ne, to wannan ko shekara 100 ne ba naka ba ne. Laysa li irqin zalimun haqqun, laysa li irqin zalimin haqqun. Azalimi bai da wani haƙƙi. Ko kuma ya ce ni wallahi ni dai kawai na gani a cikin gidan nan, amma ban san ya aka yi ba ma na mallaki gidan. Sai a ce to ka fita kawai. Dan ba da haƙƙi kake zaune ba. In wani ya zo ya tabbatar da nasa ne, shikenan ya zama nasa. Saboda haka duk wani abin da zaka kawo bai zai yi amfani ba matuƙar mutum ya zauna a wurin fiye da shekara 10, ko shekara 10 ko sama da shekara 10. Sai dai idan ya tabbata bai da wani haƙƙi, bai da wani alama na dalili.
Cewa ya ƙwace ne, to kaga wannan ba hujja, ko kuma haka kawai shi ma gan shi a zaune. To duk wanda yake wannan, in dai ajnabi ne ba dan uwanka ba ne, dan uwanka na jini zaka iya ka bar shi shekara 20 ma ya zauna a ciki, amma ba ƴan uwantaka haka kawai shekara 10 ne, shine ma'anan ajnabi. To wanqada al hujjatu mudda'i ma al huduri an khishamin fi, wanqada al hujjatu mudda'i, hujjan mai da'awan wannan wajen wanqada ta yanke, ko da ya kawo shaidu ba za a saurare shi ba. In ka ce gidan naka ne bayan kana ganin sa shekara 10, ma'al huduri tare da halattansa yana nan kuma ya yi shiru an khishami daga kai ƙara fihi ko daga husuma fihi a cikinsa. Kana tare da mutum ya shiga gidanka ya zauna shekara 10 ko 15 ko 20, amma baka ce gidana ba ne, baka ce don me yasa ka zauna a gida, baka kai ƙaransa ba da ya ƙi fita, sai bayan shekara 10 sai ka zo ka ce naka ne. Shi kuma ya ce a wannan gidan sayansa na yi, ko wannan gidan na gada ne. To baka da daman da zaka ce zaka fidda shi daga wannan gidan, matuƙar yana nan kuma kana nan kuma ka yi shiru baka kai ƙara ba. Kenan mafhuminsa idan ya kai ƙara a lokacin cikin shekara 10 nan ya yi rikici da shi ya ce bai yadda ba, ya kai ƙaransa ana nan ana buga shari'a ne, wannan kuma ko shekara 100 za a yi yana nan akan hujjansa, tunda dama bai yadda da zaman da kake yi ba. Amma idan bai kai ƙara ba kuma yana nan shekara 10, ba za a saurari ƙaransa ba kuma ba za a karɓi shaidunsa ba ko da ya kawo su. Amma in dama can ya kai ƙaransa, shari'a ne ba a gama ba, zai iya ƙara maka shi a wani kotun, ya ga wancan kotun ba za ta masa adalci ba, ko da bayan shekara 10 ne, domin a can baya dama can a cikin rikicin suke, wannan za a saurare shi. Ko kuma ya zama baya nan ne ya yi doguwar tafiya, bai da labari irin tafiya irin na da, wanda in ka dai bara a ji labarin ka ba sai in ka dawo. Idan ka dawo to nan ne za a ji labarin ka. Amma yanzu da yake akwai waya, sai dai in ba a samu wayarsa ba. To sannan kuma shirunsa ɗin ya zama uzuri ne yasa ya yi shiru ne ba tare da wani uzuri ba, haka kawai ba hujja shekara 10 ya ƙi magana. Amma in akwai uzuri, saboda shi wanda ya je zauna a gidan wani babban azalumi ne, ya fi ƙarfinsa, in yayi magana zai iya turo 'yan ta'adda ko zai masa ta'addanci, saboda tsoro ne bai yi magana ba. Wannan ko an wuce shekara 10 yana da daman ya yi magana, ya ce bai yadda da zaman da yake, domin an ce me yasa da ba kai magana, sai ce eh lokacin ɗan ta'adda ne, yana da bindiga, yana da makami, idan ka masa magana zai zo da daddare ya sa abin da ya kashe ka ko ya sa yaransa su kashe ka, shi yasa ni na ƙi na yi magana. Amma yanzu tunda an karya logonsa, shi yasa na kawo ƙaransa. To a nan tunda akwai uzuri za a saurare ka. Ko kuma ya zama a lokacin shekara 10 yaro ne, kaman gida ne na babansa, tun yana shekara 2 mutumin ya zauna ya yi shekara 10, kaga lokacin bai wuce shekara 12 ba, har yanzu bai balaga ba. To ko da an wuce wannan shekaru, ran da ya balaga zai magana, don uzurin da ya hana shi magana shine yana yaro, wannan za a saurare shi. Ko kuma a lokacin yana wawa, ba gashi ya balaga amma bai san komai ba, wawa ne, hankali bai da wayo, hankalinsa wani iri ne haka. To wannan daga baya sai hankalinsa ya dawo ya zama mai wayo, to za a saurare shi. Me ya hana ka magana da? Sai ce daɗin saboda shi bai da ra'ayi, sahuhu ne, baya iya fahimta, yanzu kuma hankalinsa ya dawo jikinsa, to za a abin za a saurare shi. To amma idan aka ce me yasa kai baka yi magana ba har shekara 10, sai ce ai saboda shaiduna ba sa nan ne, to wannan ba hujja ba ne, ba za a saurari karansa.
Ya aka yi mutum yana zaune a gidanka sama da shekara 10 baka kawo ƙara ba sai yanzu? Sai ce, ah, to ani ban san cewa in ya kai shekara 10 ba dama na kawo ƙara ko ba da hujja. Sai ce to wannan ba dalili ba ne, rashin iliminka ba dalili ba ne. Shirunka shine babban hujja cewa abun ba naka ba ne har zuwa wa'innan tsawon shekaru. Ko ka san hukunci ko baka sani ba. Sannan shi wanda yake zaune a wajen, idan sama da shekara 10, shi wanda ya kai ƙara ya ce wurin nasa ne, kuma alhalin yana nan da hankalinsa kuma baligi, kuma ya shiru bai taɓa kai ƙara ba sai yanzu, sai aka ce ba za a saurare shi ba. To shi wanda yake wajen da ya ce na gada ne ko saya na yi, to ba za a ce ya kawo shaidun cewa ya saya ba. A zaman da ya kawai shekara 10 shaida ne a gare shi, ko sama da shekara 10, ba sai an nemi wasu wato shaidunsa da suke tabbatar da wannan mulkin ba. Sai dai idan ya tabbata ko ya shahara dama mai ƙwace ne, yana ƙwace dukiyoyin jama'a, to kaga wannan kan muttaham ne, abun tuhuma ne, saboda haka sai a ce ya kawo shaida. Wannan kuma saboda tuhumansa da ake ne, dama ya saba ƙwace da ma mai dukiyoyin jama'a da rikici, irin ɗan rikicin nan ne, to sai a ce ya kawo hujja na ya sayi wajen ko gada ya ko ba shi aka yi. Amma in ba haka ba ko tambayansa ba za a yi ba, zaman dai a shekarun nan ya wadata. So ina fatan alƙalai su fahimci hauzi, don yana faruwa a shari'a sosai. Ba haka kawai mutum ya zo ya je mamaye gidan wani bai da wata hujja, ya je ya ci gaba da zama ko shekara 20 ya zauna. Idan mai gida ya ce fita min daga gidana, to za a saurari shari'ansa, in dai bai ce siya yi ba, bai ce gada yi ba. In ya tabbata mamayen wurin yayi ya zauna kawai bai da dalili, ko ƙwace yayi ko kuma bai ma sanya aka ya zauna ba, to wannan ba za a saurare shi ba. Za a ba mai haƙƙi haƙƙinsa, shi wance ya kawo shaidu cewa nasa ne kawai sai a bashi. Wannan shine ma'anan karatun, ba kamar yadda wasu suke fahimtansa cewa kawai in dai ka zauna shekara 10 kawai shikenan, ko ƙwace kai shikenan ya zama naka ba, in dai mutum yayi shiru. A'a, in mai abin yayi shiru, idan wancan yana da ɗan hujja, to shine za a ce ba za a saurari ƙaran wannan ba, in ya ce saya yayi ko gado yayi ko gada yayi ko ba shi kyauta aka yi. Amma in bai da wani dalili, an tabbatar ƙwace ne yayi ko bai da wani alama na gaskiya, to za a ce ya kawo shaidun cewa nasa ne. In ya kasa kawowa, wannan wanda ya kawo shaidun shine yake da gaskiya, mai da'awan wato ainihin wajen. Shine ce illa iza athbata hauzan bil kira wa ma yudahihi falan yu'tabara. Illa iza athbata hauzan, sai dai idan ya tabbatar da karɓan gidan bil kira, wato da haya. Shi mai da'awan sai ce a shekara 10n da yake zaune fa, ko 15 ko 20 a gidan da ban yi magana ba, haya na bashi, haya ne yana biya na haya. Da kaga wannan yana da hujja, ai sai kawo dalilai cewa haya ya bashi shikenan. Tunda haya ya bashi, haya kamar zai iya yin haya shekara 20 ma a gidanka, ba matsala ba ne. To ya tabbatar da cewa haya yayi, to wannan ba matsala. Ko ma yuzahihi, ko abin da yake kama da haya, wato kaman a ce ya bashi ya zauna kyauta ne, ko saboda maƙwabtaka ya ce ka yi amfani da wa'innan ɗakunan ba wani matsala. To wannan falan yu'tabara, ba za a kula da cewa ya zauna shekara 10 ko fiye da 10 ba, a ce wai wanda yake da'awan abun nasa ne, ba za a saurare shi ba. Tunda ya ce haya yake bashi, kawai ya kawo dalilin haya ne. In an kawo hujja kawai cewa haya ne shikenan. In ya kawo shaidu cewa gida nasa ne, ya zama nasa. Fili nasa ne, nasa ne, gona tasa ne, tasa ne, haya yake dama shekara 10 yana haya a gona. Wannan ai an saba yi al'adance yana yiwuwa. Amma ba haya ka bashi ba, kana ganin sa a gonanka shekara 10 ko a gidanka shekara 10 yana zaune, daga baya ka zo ka ce ba nasa ba ne, naka ne, kuma ba ɗan uwanka ba ne, ba ɗanka ba ne, ba babanka ba ne, al'adance bai yiwuwa.
Saboda haka sai dai in aro ka bashi, in aro ne kuma wannan shikenan, sai ka tabbatar da aron. Amma in ba haka ba, to yana nan a matsayin wato abun nan, yana nan a matsayin na wancan ɗin. Shine illa idza asbata hauzan bil kira aw ma yudahihi falan yu'tabara. Kenan ba itibarin hauzi, ba ɗaukan hauzi zama a gida a matsayin hujja a mallake gidan. Idan wanda mai gidan, wanda ya da'awan gidan nasa ne, in ya ce haya ya bayar kuma ya tabbatar da cewa haya yake yi, ko ya ce ya bashi aro ne ya zauna saboda amininsa ne ko saboda maƙwabcinsa ne, to wannan bara a ce hauzi zai amfani a nan ba, ko da mutumin ya yi rikici ya ce nasa ne. Saboda haka duk wanda ka ba wa aron abu ko shekara 30 ne daga baya zo ya ce nasa ne, bara a ce ah to ya kai ka bashi ya zuwa shekara 30 baka karɓa ba, bara a faɗi haka ba, za a saurare ka, domin za ka iya ba da aro shekara 30, za ka iya ba mutum ma ya zauna a gida har zuwa mutuwansa. Mun yi karatun a baya, shi ma ai kamar aron ne, iya rayuwanka kawai. So wannan bai zai zama sababin da zai sa ka mallaki kayan wani ba saboda ya baka aro ko ya taimaka maka. Sai dai idan kana da hujja ka saya a wajen wani ne, ka zauna wa'innan shekarun, shi kuma ya zo ya ce a'a nasa ne, to ba za a saurare shi ba don zai ɓata maka lokaci. Tuntunin me yasa bai ta da shari'an ba sai wato sai yanzu. To da haka sai ya je kawo shaidun haya kawai, in ya tabbatar shi kenan ya kawo shaidun gida nasa ne, za a mallaka masa gida, za a fidda wancan. To da haka da a saurari wato ainihin shaidunsa. Yace aw yadda'i husulahu tabarru'a min qa'imin falyuthbitanna madda'a aw yalifu al-qa'imu wal yaminu la in idda ashra'a minhu mu'mala. Yace aw yadda'i husulahu, ko kuma shi wanda yake zaune a gidan yayi da'awan kasancewan gidan a wurinsa tabarru'a domin alherin da ya masa. At-tabarru shine alheri, kaman ka ba mutum kyauta ko ka ba shi sadaka, kamar ihsani da gidan. To a nan ana nufin alha'iz din, wato shi wanda yake zaune a wurin, aw yadda ko shi yayi da'awan husulahu, tabbatan gidan a wurinsa tabarru'an, wajen alheri, wajen kyauta ko sadaka. Sai ce ah, wani ya kawo ƙara shekara 10 kana gidansa, gidansa ne bai yadda ba. Sai ce ah, to ai dama ya bani kyauta ne in zauna, ya bani sadaka ne. To kaga in ya ce ya bashi sadaka ne, yanzu abun ya juya, bara a ce shikenan bara a saurare shi ba, sai ya ce to ka kawo shaidun cewa kyauta aka baka ko sadaka. Shi yasa ya ce au yadda ai husulahu, ko ya yi da'awan tabbatan wannan abun a wurinsa, shi alha'izu duk da ba a sa shi a cikin baitin ba, shi ake nufi. Tabarru'an sadaka ne min qa'imin, daga wanda ya tsaya ya ce gidan nasa ne, to falyusbitanna madda'a, ya tabbatar da abin da ya da'awa ne. Maimakon a kori shi wancan bayan shekara 10 da ya zo ya ce gida nasa ne, bai yi magana ba, bai kai ƙara ba, mutum yana zaune ko shekara 10, maimakon a ce ba za a saurare shi ba, to yanzu za a saurare shi tun da wanda yake zaune a gidan ya ce ai kyauta ya bani ko sadaka ya bani, sai mu ce to shari'a ta canja, yanzu kenan ka yadda nasa ne, amma ka yi da awan kyauta ya baka ko sadaka ya baka, sai a ce to ka kawo shaidun ya baka kyauta ko sadaka, shikenan. Kamar wancan na haya, in ka kawo shaidun ya baka kyauta ko ya baka sadaka, shikenan magana ta ƙare, sai ya zamana abu ya koma naka. In baka kawo ba kuma, to dama tun da kace ya baka kyauta ko sadaka, ka yadda cewa ba naka ba ne, nasa ne, sai a mayar masa da kayansa, ko da shekara nawa ne, ko shekara 50 ne. Aw ya haliful qa'im, ko wanda ya kai ƙaran ya rantse, ma'ana idan wancan bai iya kawo shaidun kyauta aka bashi ko sadaka ba, to shi wanda ya ce gidan nasa ne, sai a ce rantse kawai a baka gida. Shi wanda yake zaune ya ce ai kyauta aka bani a gidan nan ko sadaka aka bani, sai a ce kawo shaida an baka kyauta ko sadaka. Idan ya kasa kawowa, sai a ce to kai da kace gidan naka ne, ka rantse billahi la ilaha illa baka bashi kyauta ko sadaka ba. In ya rantse kawai shikenan sai a bashi gida.
Saboda ai wancan ya tabbatar masa da cewa gidan nasa ne, ba a buƙatar ma wani shaidu yanzu, shi wancan shaida ne. Tunda ya kasa tabbatar da kyauta ko sadaka, in ya kawo shaidu biyu adalai cewa an bashi kyauta ne ko an bashi sadaka, to wannan kuma sai ya zama yana da hujja kuma ya ci gaba da zama wato ainihin a gidan. Sai ce wal yaminu lah, wal yaminu lah, wato rantsuwa na ainihin wanda wato yake zaune a wuri ne. Wata sabuwar magana ne. Wal yaminu lahu ay alaihi alal haiz, rantsuwa na wanda yake zaune a wajen ne, inidda ashira'a, in yayi da'awan sayan abun minhu daga shi wajen wancan wanda yake da'awan nasa ne, mu'mala abun aiwatarwa. Wato idan yayi da'awan da aka ce wani ya ce gidansa ne, ya ce ya shekara 10 ina gidan nan ko fiye da 10, amma na saya a wurinsa ne. To shikenan sai a ce kawai ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ya saya a wajensa ne. In ya rantse kawai shikenan. Kenan malam ya bambanta in kyauta aka bayar da kuma in saya yi. In kyauta ne sai ya kawo shaidun kyauta ne, shine falyuthbitanna madda. Dinda aka ce isbati ana nufin ka kawo shaidu. Idan kuma ka ce sai ya kai, sai ya ce kawai ka rantse kawai billahi allazi la ilaha huwa ya riga sayar min da gidan nan. Shikenan in an hada da zaman da kai shekara 10 ko shekara 20, shikenan zai zama kana da hujja, tunda bai yi magana ba har zuwa wa'annan shekarun, tunda ba haya kake ba, ba kyauta ya baka ba, sai ya kai. Sai ce to akwai, suka ce akwai, ya ce akwai bambanci bayarwa da saya. Saboda haka kenan saya shi zaka rantse ne kawai, ba sai ka kawo shaidun ma cewa ka sayi wannan wurin ba. Rantsuwanka tare da kasancewan abun na hannunka, to ya tabbatar da cewa kai ne wato ainihin mai gaskiya. Amma su malayan suka ce babu bambanci tsakanin ka ce kyauta ya bani ko sadaka ya bani ko siya ya bani, ai ko na siya ne, suka ce duka kawai zaka rantse ne kawai. Wace billahi la ilaha illa huwa ya sayar min ne, billahi la ilaha illa huwa sadaka ya bani, billahi allazi la ilaha illa huwa na siya a wurin sa ne. Shikenan in an hada da zaman da kai shekara 10 ko 20 ko 30 ya zama maka shaida, ba sai ka kawo shaidun ma wato an baka kyautan ko sadakan ko an sayar maka. Shikenan gida ya tabbata a matsayin naka saboda kasancewan kana ciki. Wato wannan duka al'ada ne take wannan hukuncin, al'adatu muhakkamatu. Al'adance mutum ya zo ya shiga gidanka ya zauna, ba ina nufin gidan da ka zauna ba, ko da wani gidanka ne na gefe na haya, ya zo ya zauna har shekara 10 ba ba shi kai ba kyauta, ba sadaka ka bashi ba, ba sai yayi aurenka ba, kuma ka ƙyale shi, kuma ba dan uwanka ba ne, ba ɗanka ba, ba babanka ba, ba kakanka ko babbanka ba, ka ƙyale shi ya ci gaba da zama, kuma ba da izininka ba ya ci gaba da zama ko noma gona. Al'adance baya yiwuwa. In ka ga haka ya yiwu sai dai in baka nan ne, ka yi tafiya kenan. Ko kuma ya zama kuna ta rikici ne ya fi ƙarfinka a shari'an, ana ta buga rikici har aka kai wannan shekarun, kaga wannan kana da hujja. Ko kuma shi mutumin wani ɗan ta'adda ne wanda in ka kuskura ka kai ƙaransa ma zai zagaya ya halaka ka, sai dai in haka ne. Amma duka babu wa'annan, kana nan a gari baka kai ƙara ba shekara 10, mutumin nan ba ɗan uwanka ba ne, sannan ba wai kana tsoronsa ba ne. Shekara 10 yana zaune yana ta moran waje, ko gida ne ko gona, a ce baka yi magana ba, al'ada in dai har kai shiru to ka yadda cewa nasa ne ba naka ba ne. Saboda haka kawai sai a ce ya rantse kawai nasa ne kawai shikenan. In ya ce sai ya yi aurinka ko kyauta ka bashi. Amma in cewa yayi na siya a wajen wani ne ko na gada wurin babana, ko rantsuwan ma bai zai yi ba, ko rantsuwa bai zai ba, sai a kori wannan, ko sauraron shari'ansa ba za a yi ba. Wannan shine ma'anan hauzi. Na fata na fahimta. To amma sai aka ce wal yuthbitu ad-daf'a wa illa at-talibu Lahul yaminu wat taqaddi lazim wa yuthbitu ad-daf'a. Shi wanda ya saya, inda suka bambanta da mai kyauta, kaga mun ce rantsuwa kawai zai ya saya ne. To sai mutumin nan wanda ake ce an saya a wajensa, wanda ya da'awan gidan nasa ne, sai ya ce bai bani kuɗi ba. To falyuthbiti dab'a, shi wanda ya ce ya sayan ya tabbatar da ba da kuɗi, ya kawo shaidu cewa ai na biya shi da na saya. Tunda ka ce ka saya, ba abin da za a saya ba ba da kuɗi ba. To yanzu zaman ka da kai ba sai ma an kawo shaidun ka saya ba, kawai ka kawo shaidun ka biya. Idan ya kawo shaidun ya biya, magana ta ƙare. Wa illa, in ba haka ba kuma, at-talibu, wanda ya kai ƙara, lahul yaminu, rantsuwa tana kansa, ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa bai biya ni ba. Wattaqaddi lazibu, wattaqaddi karɓan wannan kuɗin lazibu mai lizimta ne. Ai kila ya ce miliyan 2 na sai gidan ko miliyan 3 na, to ka kawo su, ka kawo shaidun ka biya. In bai kawo shaidu ba, to dole kuma ya biya mai gidan in bai kawo shaidu ba. Amma mai gidan zai rantsa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ban karɓi kuɗin ba. Shikenan sai kotu kuma sai su sa shi dole, shi kuma wanda yake zaune a gidan, wanda aka tabbatar wa gidan saboda ya daɗe na zaune, sai a sa shi dole ya biya wannan kuɗi. Wattaqaddi karɓa, karɓan bashi, lazibu ai lazimu, allazibu wallazimu bi ma'ana mai jizimta ne, ma'ana dole ya biya. Amma in wanda ya kai ƙaran bai ƙi rantse ba, ya ce na saya na biya shi, to ina shaidan ka biya? Babu. To kai ka rantse bai biya ka ba, sai kasa rantsewa, to bai da gaskiya, kawai wancan wanda yake gidan nan ya biya kawai. Saboda in ya ƙi rantsuwa, wancan ya zama shine mai gaskiya. Wannan haka za a yi wannan hukuncin a kotu. Sai ce wa in yakun mudda'iyan iqala fama yaminihi lahul maqala. Wa in yakun mudda'iyan iqala, idan shi wanda yake mallake da abin nan, shi alƙa'in din, ba wancan ya ce ya saya a wurinsa ba ne, shi kuma wanda ya kai ƙaran sai da awan ai mun warware wannan cinikin. Kaga shine iqala kenan, zobe ciniki. Eh, lallai ya saya a wurina, amma na mi daga baya na miyar masa da kuɗinsa, mun warware cinikin. Kaga ya tabbatar da siya, amma yana yanzu da'awan cewa an warware cinikin, an fasa wannan cinikin, ya miyar masa da dukiyansa. To in ya zamana wannan ne yayi da'awan hakan din, shi wanda ya kai ƙara, to fa ma yaminihi, tare da rantsuwansa, da kul maqala, yana da magana. Sai ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa mun warware cinikin nan. Tunda wancan dama ya tabbatar da an siyar, ya siya a wurinsa, to shi kuma sai ya rantse cewa ya warware wannan ciniki. Saboda haka ya tabbatar, idan wannan bai tabbatar masa da ya biya kuɗi ba, shi kuma sai da awan ai an warware wannan cinikin, to ya rantse. A afwan, idan shi wancan ya ce ai ya sake sayan kayan a wurinsa, shi wanda ya kai ƙara ya sake saya, bayan ya sayar masa ya sake saya, ko bayan ya bashi ya zauna ya sake saya. To shi sai wanda yake wurin ya ce ai da ya sake saya a wurina na mayar masa da kuɗi, na mayar masa da kuɗinsa. Shi wanda yake zaune a wurin shekara 10 yin sama ya ce na mayar masa da kuɗinsa, ai har yanzu kayan nawa ne. To kawai ya rantse har yanzu nasa ne, tunda shi yana gidan, hujjarsa tana da ƙarfi, yana gidan. Saboda haka har yanzu dai kaman ya sake sayan ne kenan. Kaga an yi ciniki, an sake warwarewa, kuma an sake warwarewa. Saboda haka gidan nan kyauta aka bani, shi kyauta ya bani, ka rantse kawai naka ne, kai da ka zauna shekara 10. Sadaka ya bani, ka rantse. Na siya a wurinsa ne, ka rantse. Shikenan na abun nan ya kawo shaidu, ai da na sayar masa din na sake siya a wurinsa, ko da na bashi kyauta na sake siya a wurinsa. Shi ko sai ce ai da ka sake siya na sake mayar maka kuɗin ka, ka mayar min da gidan, shi yasa na ci gaba da zama. Sai ya ce to kai ne mai gaskiya, ka rantse. Amma sai ya rantse billahi la ilaha illa huwa an warware ciniki. Idan bai rantse ba, ba da'a abin nan ba za a saurare shi, sai abin nan sai wancan ya rantse shi kenan sai ya biya. Amma kaga da wanda ya kai ƙaran sai ya fita daga wurin kai. Da wanda ya kai ƙara shine ya ce an warware ciniki, Ya saya a wurina amma mun warware, to wannan fa sai ya kawo shaidu, tunda shi baya gidan, bai da hauzi. To sai ya kawo shaidu adalai guda biyu cewa ai mun warware cinikin, lalle ya saya a wurina amma mun warware, na mayar masa kuɗinsa. To yanzu ka tabbatar da ya saya da ikirarin ka. To yanzu cewa kuma an warware ka mayar masa da kuɗinsa, sai ka kawo shaidu biyu adalai a tabbatar da wannan. In bai kawo ba, ba za a saurare shi ba, wancan sai ya rantse kawai cewa ba za a abun nan ba, ba za a abun nan, sai ya rantse kawai ba tare da an fidda shi ba. Ma'ana ala ayi halin wanda yake zaune a gidan da kake da awan naka ne shekara 10, ba ɗan uwanka ba, kuma ba ƙwace maka ba, yana zaune a wannan wurin saboda siya yayi a wajen wani ko kuma gada yayi, wannan gidan nasa ne, ko rantsuwa bai zai yi ba. Amma idan ya ce ka bashi ne ko sadaka ko ka saya, ko da daga baya ka ce ka sake warware wannan cinikin, to shi rantsuwa kawai zai yi. Zai rantse, in ya rantse kawai magana ta ƙare, shi da maganarsa tana da ƙarfi. In kuma ka ce haya ne ka bashi, to ka kawo shaidun haya. In ka kawo shaidun haya shikenan, in baka kawo ba kuma har yanzu dai shine mai gida, zai rantse ne kawai. In ya rantse magana ta ƙare. Kun ga ɓangaren wanda ya zauna shi yake da ƙarfi ala ayi hali. To amma shi ma ba ƙyale shi za a yi. Idan akwai ga ɗan alama alama sai a ce to ya rantse, alama alaman da'awan wancan tana da ɗan ƙarfi, sai a ce to ya rantse. In ya rantse, rantsuwa sai ta masa amfani, ba za a ɗora masa ya kawo shaidu ba. Da'iman shaidu suna ɓangaren wancan ne, amma akwai lokacin da shaidun kuma ba za ma a saurare su ba kwata-kwata ko ya kawo su, tunda har ya zauna shekara 10, wancan ai tsofaffin shaidu ne ka kawo. Saboda haka sababbin shaidu, abin nan, tsofaffin shaidu ba za su yi amfani ba, saboda haka ya mallaki wajen ne zuwa wannan lokacin da wato ainihin ya zauna. Sai ce wa tis'u kal ashri ladamni al-qasimi aw ath-thamani fi inqida'i al-qa'imi wal mudda'i in athbata an-niza'a ma khasimihi fi muddati al-hawz intafa wa qa'imun zu ghaibatin ba'ida hujjatuhu baqiyatun mufida. Wa tis'u shekara 9 ko kal ashri shekara 10 ne ladamni al-qasimi wajen Abdurrahman dan Qasim. Ba mun ce sai ya kai shekara 10 yana zaune nan ne za a tabbatar masa da ya mallaki wuri ba, inda da haƙƙi yayi da awan zaman. To Abdurrahman bin Qasim ya ce ko shekara 9 ma yayi a tabbatar masa da wurin, ba sai ya kai 10 ma. Awi samani ko kuma shekara 8, ko da 8 ne a tabbatar wa wanda yake zaune a waje, shi kuma wanda ya kai ƙara yake da'awan nasa ne, a ce hujjarka ta ƙare. Shine ma'anan fin qida'il qa'imi, wajen yankewan hujjan wanda ya tsaya akan abu. Saboda haka idan a wurin Abdurrahman bin Qasim ko shekara 8 ko 9 ne, ba sai ya kai 10 ba, hauzi ya tabbata. Saboda haka wani ya zo ya ce ai gidan da kake ciki naka ne, alhalin sai ya kai, ko alhalin gado kai, ko sauraron sa ba za yi ba. Shekara 10 bai 8 bai magana ba ko 9, amma mafi yawan malamai suka ce shekara 10. Mafi yawan malamai, sai dai in dama ƙwace kai ko mamayen wurin kai. Yace wal mudda'i in athbata nizama khasimihi fi muddati al-hawzin tafa. Wal mudda'i mai da'awa cewa wannan gidan nasa ne ko gonan nasa ne, in athbata niza'a ya tabbatar da jayayya ma da mai husumansa, wato tare da wanda yake husuma da gidan, fi muddatil hauzi, amma a zamanin da yake cikin gidan intafa ya amfana. Wato ba mun ce shekara 10 bai kai ƙara ba, don ya kawo shaidu ai a cikin shekara 10 nan duk shekara sai sun yi shari'a, ko duk wata kaza sai an yi shari'a. To za a ce a to wannan hujjarsa tana nan, tunda ai shi bai shiru ba, rikici ake yi, ya fi shi ƙarfi ne, shi yasa har yanzu bai ƙwace gidansa ba. To wannan hujjansa ba za ta yanke ba. Anniza shine jayayya wajen alƙali, akai ƙara ka ce naka ba naka ba ne, shi wannan ya ce nasa ne. Don ya tabbatar da yayi wannan jayayya ma khasimi, tare da abokin husumansa wanda yake zaune a wajen, fi muddatil hauzi, a zamanin da yake zaune a wurin na hauzi, shine cikin shekara 10, to in tafa zai amfani shi. Yanzu za a karɓi hujjansa da dalilansa, a tabbatar masa da hujjojinsa. In sun tabbata, yanzu za a mayarwa wanda ya Kullum shekara ko tun ana ba mu sati, ana ba mu wata biyu ko wata uku, to a nan da a wato ainihin da a saurare shi. To sannan sai dai irin wannan jayayyan ba ta tabbata sai in auren alƙali ne. To wannan kana da hujja, amma in jayayya ta kai ta makwabtanka, a gidan nan nawa ne, ya ce a'a nawa ne, to je ko za ka yi kai ta za ka ci zama ta ce ba, kuma baka da hujjan da zaka je kotu. Amma duk wanda ya je kotu akwai alaman gaskiya a tare da shi. Sai ce wa qa'imun zu ghaibatin ba'ida tuhu mufida. Ya tara zu abocin fakewa, wato tafiya ba'ida mai nisa, hujjatu hujjansa baqiyatun tana nan, mufida kuma mai ba da fa'ida ne. Wato mutumin da baya nan ko shekara 100 aka yi, da ya dawo sai ya samu wani a gidansa, to hujjansa na nan, zai iya kawo shaidu cewa gidan nan nasa ne, sai a tabbatar masa da wannan gida ne, a tabbatar masa da cewa nasa ne, saboda baya nan ko shekara nawa ne. Amma wancan da muke bayani a baya, wanda yake nan kuma ya shiru har zuwa wa'innan shekarun, amma wanda baya nan kan sai ya dawo. Musamman irin zamanin da wani ya zo ya mamaye gidanka ma ya zauna, babu waya, ballantana a kira ka a ce maka ai wani ya zo ya zauna a gidanka, baka san halin da gidan yake ciki ba sai ka dawo. Iyalanka ma ba za ka san halin da suke ciki ba sai ran da ka dawo. To amma yanzu abubuwa sun canja. To alayi hali dai kaman bai da labari kenan, kana zaune a gidansa saboda baya nan, shi bai da labari sai da ya dawo. Shikenan yanzu kana da dalili, ko kuma ya ji labari amma bai zai ya kai ƙara a can ba, dole a wannan garin ne zai kai ƙara. To duk ran da ya dawo yana da daman ya kai ƙara ko bayan shekara 10 ne. Wal bu'du kas-sab'i wa kas-samani wa fillati tawassatat qawlani wa kal huduri al-yawm wal yawmani bi nisbati ar-rijali lan niswani. Wal bu'du nisanta, wato nisa, kas-sab'i kaman tafiyan kwana 7 ne. Duk tafiyan da ta kai kwana 7 za a iya cewa shine marhala 7, zango 7 kenan. Wannan tafiya ce mai nisa, za a ce in tafiyan ka ta kai ka duran da ka dawo kana da hujja. Wa kasamani da kuma kamar tafiyan kwana 8, kaga sati ɗaya kenan ko da kwana ɗaya tafiyan ta kai haka. Tafiyan da za ka yi kai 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 sai ka yi zango, sai ka yi bacci, in ka tashi ka tsora, gari ya waye ka tsora. To har ta zama kwana 7, ka yi ta sau 7 ko sau 8. To daga baya idan ka dawo kana da dalili, za ka ce ai ba na nan ne shi yasa, kuma tafiya ce mai nisa, ba zai wani ji labari ba. Wa fillati tawassatat, a tafiyan da take tsaka-tsaki, kaulani akwai maganganun malamai guda biyu. Misali a ce kwana 5 ne, ko tafiyan kwana 4 ne kai. To tafiyan kwana 4 kaga wannan ya zama a tsakiya ne. Wasu malamai suka ce za a saurare ka in ka dawo, wasu suka ce ba za a saurare ka ba. Wasu sun ɗauke ta tafiya ne mai nisa, wasu sun ɗauke ta tafiya ne ta kusa-kusa. Kaga shine tawassada. To tun da ya ce in tafiyan ta zama tsaka-tsaki, to idan kwana 5 ne kenan kana nan akan hujjanka, idan kwana 6 ne ma kana nan akan hujjanka. Shi yasa ya ce wal budu kasab'i, kamar kwana 7, kaga 5 za su shiga, 6 ma za su shiga. Wa kasamani da kuma kamar kwana 8 ko 9 ko 10 duk sun shiga. To sai ya ce na tsakiya kuma akwai maganganu guda biyu. In kwana 4 ne kenan, kaga su ne na tsakiya, ko kwana 3 in 7 ne aka ɗauka mai nisan, ko 6. To kaga wannan akwai saɓanin malamai, sun ce za a saurare ka, sun ce ba za a saurare ka ba. Ya danganta wannan ijtihadin alƙali, idan ya ga nisan bai kai a ce baka da labarin yana gidan ba, zaka iya samun labari saboda 'yan kasuwa suna zuwa, ko wasu 'yan garin ku suna zuwa kasuwanci, suna kana labarai, wasu 'yan uwanka za su je inda kake, ko wani abu zai kai su, ko ziyara ko wani abu. To sai ya ce a'a yanzu baka da hujja. In kuma irin inda in ka je ba mai zuwa wurinka ne, sai ya ce a'a wannan hujjanka tana nan domin ka yi doguwar tafiya, sai ɗauki doguwar tafiya ne. Sai ce wa kal huburi al-yawm wal yawmani bi nisbati ar-rijali lan niswani Wa kal huduri, kamar ma mutum yana nan ne al yawmu tafiyan yini ɗaya, wal yawmani da tafiyan yini biyu. In dai tafiyan bata wuce ta yini ɗaya da ƙafa ba ko yini biyu, to ai kaman kana gida ne, don duk labaran gida zaka ji su. Ma'ana idan ka zo ka ce naka ne, bayan shekara 10 baka yi magana ma, in ka ce gidan naka ne ko gonan, ba za a saurare ka ba. Za a wato ainihin za a ɗauka kamar ma kana nan ne, tafiyan kwana ɗaya ko tafiyan kwana biyu. Yace bi nisbatin rijali, a dangane da maza, lan niswani, banda mata. Mata kuma ko kwana ɗaya ne masu doguwan tafiya ne a wurinsu, ko kwana biyu ne doguwar tafiya ne, saboda wahalan da za su sha ba daidai ne da wanda kai za ka sha ba. Sannan labarai da za su samu, za ka samu su ba za su samu ba, suna gida ne kawai. To saboda haka idan mata ne ko tafiyan kwana ɗaya ne suka yi, nisan garin da inda suka je tafiyan kwana ɗaya ne, ka zauna a muhallinsu, ka mamaye muhallinsu shekara 10, idan sun dawo suna da hujja, suna da dalilin da za su tsaya su kawo shaidinsu. Yasa ya ce lan nisiwa ne, an nisiwan su ne mata. Shi wannan lafazin yana da abin nan guda uku. Wannan sunan yana da lafazi guda uku. Ko ka ce annisa'u, kaga mata. Ko ka ce annisiwanu, mata. Ko ka ce annisiwa, duk mata ne, kuma duk nunun sinun, nunun sinun da alifu. To duk idan su ana ba su uzuri ne, saboda mata gajiyayyu ne, kazar-kazar ɗinsu ba irin na namiji ba ne, da juriyansu da makamancin wannan, da labaransu. Ko suna nan ɗin ma suna da tsoro, za ka samu wata tsoro ne zai hana ta yin magana ko makamancin wannan. To sai aka bambanta maza da mata idan an yi tafiya. In ana zaman gari kuma duk ɗaya suke, ita ma tana iya zuwa kotu ko ɗan uwanta ya kai kotu. So ina ga za mu tsaya a nan, za mu tashi wal aqrabuna, za mu koma idan dangi ne na jini kuma ka zaunar a gidan ko suka zauna a gidan kai har zuwa shekara 10, za mu ga cewa su ba za a ce ba za a saurari hujjanka 40, sannan idan baka yi magana ba za a ce to kyauta ka ba su, amma shekara 10 kan kana iya bawa ɗanka ko babanka ya zauna shekara 10 ko shekara 20. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.